Sana'ar ƙira ɗaya ce daga cikin sana'o'in da aka gada tun tale-tale. Sai dai an samu kai a wani yanayi da wannan sana'a ta ƙira take fuskantar ƙalubale iri daban-daban a wannan zamani, sakamakon shigowar kayayyakin aikin noma na zamani da ake amfani da na'urori a maimakon kayan ƙira. Ƙira sana'a ce mai muhimmancin gaske da mutane da dama suke aiwatar da ita a yankuna daban-daban na ƙasar nan namu. A nan garin Kaduna, a yankin Kawo, akwai maƙera masu daman gaske da suke aiwatar da ita wannan sana'a, inda mutane daga yankunan karkara da ma na biranen suke zuwa domin sayan kayan ƙira a wannan wuri. Wannan dalili ya sanya muka ƙoƙarin jin ta bakin wasu daga cikin masu aiwatar da wannan sana'a a wannan wuri. Ɗaya daga cikinsu shine Abubakar Babawo, wanda ya yi mana magana kan ƙalubalen da suke fuskanta na ita wannan sana'a.
Sai ƙalubalen da muke samu, yanayin tsadan kaya da ya yi tsada. Na yanzu duk ƙarfen da zaka siya a kilo ake ɗora maka shi. Yanda kilo ya baka haka zaka siyo shi. To su kuma manoma in sun zo siya, in muka ce kaza, sukan ce wannan abu ya musu tsada. To shi ne muke danganta musu daga yanayin mu ma yanda muke samun farashin kayayyakin.
To ba ga ƙalubalen tsadan ƙarfe da kuma kila gawayi da sauransu. To ya kuke fuskantar su kansu manoman, tunda yanzu an samu ababen noma na zamani, ga taraktoci, ga kuma kayan feshi? Shin ya kuke fuskantar wannan?
Haka ne, to amma tunda ai akwai wanda dai suka saba da wannan namu na gargajiya, ba su cika amfani da wa'ancan ɗin ba, sai sun zo sun nemi wannan namu na gargajiya da suke yi da shi.
Sana'an ƙira sana'a ce mai wahala, kuma waɗansu kan ji kamar su ba za su iya yin sana'an ba. Shin ya kuke fuskantar, kukan so 'ya'yanku su gaji wannan sana'a?
Insha Allah yaran mu duka 'yan ƙanana ƙanana duka suna yi. Dan yanzu haka yaro na ma da wannan sana'a ya tara kuɗi, ƙarami ne ya sai keke. Dan shi yana sha'awan wannan ƙiran. Da haka ya dinga tara kuɗin shi, an bashi Ana karatu ana sana'a.
Ana karatu ana sana'a.
In an bashi zai ce zai ije, ya yi asusu, ya ce shi keke zai siya. Kuma alhamdulillah ya sai keken nan. Ina kira ga iyaye, in dai gidanku da sana'a, to lallai a tabbatar da an tarba yara domin su koyi sana'an nan na gidansu. Ko ina ka je ka dawo, wata rana za ka dawo gidan nan naku ka ci gaba da sana'a.